Idan da ranka ka sha kallo, kamar yadda abubuwa ke faruwa na mamaki, farin ciki, takaici, kai har ma da ban haushi. An tsinci wani yaro ɗan asalin jihar Benue a daji a jihar Gombe. Yaya lamarin ya faru? Wani irin tasiri sana'ar ƙira ke da shi a zamanin da fasahar zamani ke sauya rayuwar al'umma? Ta yaya za a daƙile mummunan tasirin shafukan sada zumunta na zamani a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki ke wani yunƙuri? Kaɗan daga cikin jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan na wannan mako tare da ni taku har a kullum Ruƙayya Mujahid. Tsintuwa masu salon magana ke cewa ba sata ba. An gano wani ƙaramin yaro ɗan asalin jihar Benue da ya ɓace cikin ƙoshin lafiya a jihar Gombe bayan kwanaki ana neman sa. An tsinci yaron ne yana yawo shi kaɗai a cikin daji a ƙaramar hukumar Akko. A halin yanzu yaron yana hannun jami'an tsaro ta Civil Defense yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano iyalansa domin a haɗa shi da su a jihar Benue. Abu Ubaida Dajima Ladan ya kasance idon Gani Ya Kori Ji.
Wani lamari da aka kwana biyu ba a ga irinta ba. Wannan yaro da kuke gani sunansa Lubem Imta Chiahemba, wanda ba a tabbatar da shekarunsa ba. Ya fito ne daga ƙaramar hukumar Ukum a garin Zaki Biam da ke jihar Benue. An same shi ne yana yawo shi kaɗai a cikin dajin Amada da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe. Yaron, wanda ke jin harshen yaren Tiv ne kawai, wasu manoma Fulani ne suka ceto shi, inda suka sanar da wani mazaunin yankin mai suna Non Peter domin tabbatar da lafiyarsa da kuma tsaronsa. Da yake magana da harshen Tiv, yaron ya bayyana sunansa a matsayin Lubem Imtaha Chiahemba. Ya ce sunan mahaifiyarsa Ape, wacce take sayar da gyaɗa a kasuwar Zaki Biam da ke jihar Benue. Ya kuma ce bai taɓa zuwa makaranta ba. Ya bayyana cewa ya je ziyartar kawunsa Wase kafin ya rabu da iyalansa. Daga bisani an miƙa Lubem Imta Chiahemba ga Hukumar Tsaro da Kare Fararen Hula ta Najeriya, wato Hukumar Civil Defense reshen Tumfure, inda jami'an suka fara ƙoƙarin gano iyalansa. Shugaban ƙungiyar Tiv ta jihar Gombe ya kuma shiga cikin lamarin domin cikin binciken domin gano danginsa da kuma tabbatar da an mayar da shi gida a cikin aminci.
I have equally
Shugaban Tiv na jihar Gombe ya ce tun da ya samu labarin baya gari, to amma da ya zo ya ga hoton yaron sai ya dinga ɗaukan hotunansa yana turawa a sashi-sashi na kafafen sada zumunta a duk inda suke da wani group na WhatsApp domin tabbatar da gano yaron. Kuma bai tsaya a nan ba, yana ƙoƙarin ganin cewa a dukkanin jihar Benue da Zaki Biam da kuma inda Tiv suke, su ƙoƙarin binciko asalin wannan yaro.
All these was that we have.
Shirin Gani Ya Kori Ji bai tsaya a nan ba, domin kuwa ya tattauna da waɗanda lamarin ya shafa, sun kuma tattauna kan yadda abin ya faru.
I got a call from Civil Defense because my shop is close by.
Wannan mata mai suna Dorcas ta ƙara da cewa tun da ta samu labarin ɓatan wannan yaro, take ƙoƙarin kai kawo domin ta haɗa su da shugabannin Tiv na jihar Gombe. Kuma yanzu haka ita take ɗaukan ɗawainiyarsa, take kawo masa abinci da ruwa da duk abin da ake da buƙata domin riƙe shi har a samu a koma a haɗa shi da iyalansa.
Great grandparents.
Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya, 'yan Civil Defense, ta ce tana ɗaukar lamarin da matuƙar muhimmanci tare da kira ga duk wanda ke da wani bayani mai amfani ya taimaka wajen haɗa yaron nan da iyalansa. Bayan ƙoƙarin haɗa shi da 'yan uwansa, wannan lamari ya sake nuna muhimmancin sa ido da tausayin al'umma a wajen kare yara masu rauni, tare da tabbatar da cewa ko a cikin mawuyacin hali, tausayi da haɗin kai na iya haskaka hanyar komawar yaro gida lafiya.
Sana'ar ƙira na ɗaya daga cikin tsofaffin sana'o'in gargajiya a ƙasar Hausa, wadda ta daɗe tana taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta rayuwar al'umma. Sai dai a wannan zamani, sauye-sauyen fasaha da hanyoyin gudanar da kasuwanci sun kawo sauyi a yadda ake gudanar da wannan sana'a, lamarin da ya shafi masu yinta a fannoni daban-daban. Daga Gusau, babban birnin jihar Zamfara, Umar Adamu ya haɗa mana wannan rahoto domin shirin Gani Ya Kori Ji.
Sana'ar ƙira daɗaɗɗiyar sana'a ce a ƙasar Hausa, musamman a jihar Zamfara, inda maƙera ke ƙirƙirar ababe da dama domin amfanin mutane tun a wancan lokaci na al'ummomin farko. A birnin Gusau, sana'ar ta kasance kamar ta gado, inda masu yinta ke sarrafa ƙarfe wurin yin kayan noma da makamai domin kariyar muhalli da al'adu. Ɗaya daga cikin shugabannin maƙerar bakin Silima Gusau, Sani Muhammad, ya ce tarihin maƙerar ya kai kwatankwacin tarihin garin Gusau, wanda ya kwashe sama da shekaru 200 da kafawa. Sannan a halin yanzu, bayan kayan noma na gargajiya da aka san ƙasar Hausa da su, suna yin injimin markaɗa ƙasar zinari wato kiresha, da na casar shinkafa, masara da waken suya, inda suke da buƙatar gwamnati da ta shigo ciki domin ƙara inganta rayuwar matasa ta hanyar ba su horo.
Allah ya hore min kuma na gina gida na kaina, na abun hawa. To sannan daidai gwargwadon yara na mafi yawanci na sa su makaranta kuma na biya musu kuɗin makaranta kuma sun ƙara makaranta duk ta wannan sana'a ta.
Canje-canje da kuma ci gaban da ake samu a sana'ar abun farin ciki ne ga matasa da dama, inda suka ce ta yi masu komai na inganta rayuwarsu.
Mun taso da abokanmu ana zaman banza, suna nuna mana harkar ƙira harka ce ta ƙarhi, tana cin ƙarhi, tana cin mu kuma mun ga uwayenmu ciki. Ciki suka muna ɗawaniya da komi da komi, mu ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun tsaya matsayin da Allah ya ajiye mu mun bi.
Ƙalubale guda da muka fuskanta yanzu rashin zama lahiya ga. Inda ana zaune lahiya gara za a iya ɗauka 20, 30 ga wuni, yanzu bai a ɗauki 10 ba.
Ga mu sana'a ƙira ta mana komi, ko da dai mun ka taso mai iske uwayenmu suna yi, Allah an shi rayukansu, kuma mun ka tashi mun ka riƙa sana'a ga gadan-gadan.
Ɗaya daga cikin masu sai da kayan ƙira, Muhammad Sani, ya ce ya kwashe shekaru sama da 40 yana wannan kasuwanci, hasali ma gadon ta yi, kuma a halin yanzu yana da mata huɗu duk a sanadiyyar sana'ar.
Ƙalubale guda ne, yana buƙata a yi man alharmar da za a ƙara man jari in ƙara tallasa ta sama.
Tun na fara wannan sana'a ta ƙira, wannan lokacin ba mu yi ne shi wannan dutsen guga, saboda akwai da dama a jihohin da ba a yin shi. Aka tashi nan Zamfara dai aka cewa a zo jihar Zamfara.
Maƙera dai sun yi kira ga gwamnati da ta ƙara inganta tsaro a yankunan karkara domin su ne suka fi yawan sayen kayayyakin nasu, sannan yin hakan zai ƙara bunƙasa noma da samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar Najeriya.
Kamar yadda muka saba a shirin namu a kowane mako, a wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada Mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Barkamu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, abar alfaharinmu, kuma na san abar alfaharin ku ne. Ilimi shine ginshiƙin zaman duniya kuma jigon rayuwa. Wannan shi ya sanya iyaye ke ci gaba da ƙoƙari wajen ganin iyalansu sun samu ilimin zamani da kuma na addini, kamar yadda makarantar Unique Scholars International Academy ta yi fice wajen ba da ilimi mai inganci. A wannan shekarar ma, makarantar ta gudanar da walimar saukan Alkur'ani mai girma da kuma jawabai da raba kyaututtuka. Domin ganin yadda wannan biki ya kasance, bari na haɗa ku da wakilinmu.
Alright, let's do something now.
Rana ce mai matuƙar muhimmanci ga ɗalibai, malamai da kuma iyayen yara na makarantar Unique Scholars International Academy a nan Abuja, a yayin da suka taru domin walimar sauka da kuma jawabai da raba kyaututtuka. Taron ya ba da dama ga ɗaliban su baje kolin ilimi da suka koya a fannin ilimin zamani da kuma na Muhammadiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
We have certainly created man in the best of stature.
Daga cikin ɗalibai da suka baje kolin ilimi abin sha'awa akwai Aisha Lawal Bulama.
Na koyi karatu da yawa, kuma ma na sami experience da yawa. Sai kuma ina jin daɗi an sani a makarantar nan saboda makarantar nan is unique. Ina godiya saboda yana paying school fees ina. Ina jin daɗi saboda abin da ya yi mu. Kuma shi ma Allah ya biya mai abin da ya yi mu.
Sauran ɗalibai su ma sun bayyana farin ciki da jin daɗi da irin ingantaccen ilimi da suke samu a wannan makaranta.
Zan gode musu da suka sani akan wannan makaranta har na koya ilimi, na ƙara ilimi, har na zo ma ina yin walima.
Gode sosai wa iyayena, musamman babana da shi da ya sa ni ga wannan makaranta mai albarka, Unique Scholars International Academy. Ina gode masa sosai.
Na samu abubuwa da yawa, sun bani ilimi da tarbiyya. Na gode sosai.
Allah ka sa mu ƙare makaranta gaba ɗaya lafiya, kuma Allah ka sa mu gama gaba ɗaya lafiya.
Ga malamai da kuma iyaye, sun bayyana buƙatar ganin ɗaliban sun ci gaba da nuna hazaƙa, basira da kuma ƙwazo a daidai lokacin da makarantar ke ci gaba da ƙoƙarin ba su ilimi mai nagarta.
Eh, gaskiya a matsayina na uwa kuma malama, zan yi kira ga yaran nan da su ƙara hazaƙa, da su ƙara hazaƙa. Gaskiya suna da matuƙar ƙoƙari. Sannan zan gode wa iyaye da namijin ƙoƙari da suka yi, suka jajirce 'ya'yansu suka samu wannan ilimi. Sannan kuma Allah ya ci gaba da rufa musu asiri, ya ci gaba da buɗa musu. Sannan yaran kuma zan ci gaba da ba su shawara kamar yadda nake ba su a koda yaushe, su mai da hankali a karatunsu. Wannan hazaƙa da suke da shi su ƙara, insha Allahu za su ga hasken shi fiye da haka.
Abun ƙoƙari ne a ce ni malam haka na ma yara koyaswa har wai ka gane na ba su ilimi har yau graduation nasu. Ina fata kuma in sun fita, in za su je secondary, Allah ya taimake su su dinga ci gaba da ƙoƙari sosai.
To, gaskiya kirana a gare su shine su san cewa karatu ba shi da baya karewa. Yanzu ma aka fara. Kuma shi harkar neman ilimi sai da haƙuri, sai da jajircewa. Su ƙara haƙuri sannan su jajirce.
Su kuma yi ƙoƙari suna yin bitan duk karatun da malamansu suka yi musu.
Wallahi muna gode wa Allah, muna gode ma iyaye irin yanayin jajircewan da suke yi wajen ba 'ya'yansu haɗin kai akan samun nasarar abin da suka sa su. Muna fatan kuma za su ci gaba da ƙoƙari sosan gaske.
An koya musu a tarbiyya da kuma shi asalin karatu, domin sai an fahimci tarbiyya tukuna, sai an fahimci karatu ake a ta nan ne ake ciro tarbiyya a cikin shi.
Muna kuma kyautata musu zato da kuma iyayensu za su ba da ƙoƙari gurin ci gaban karatun 'ya'yansu, kuma su ma yaran za su yi amfani da ilimin da aka ba su daidai gwargwado. Alhamdulillahi, muna ganin hakan a tare da ɗalibanmu ƙwarai da gaske, kuma iyayensu suna ƙoƙari yadda ya kamata, kuma malamai suna yin abin da ya dace.
Makarantar Unique Scholars International Academy ta yi fice wajen samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai a ɓangaren boko da kuma Arabiya. Wannan 'yar manuniya ce duba da yadda ɗaliban suka baje kolin ilimi da suka koya cikin tsanaki da natsuwa.
I am a lawyer. I give legal advice and represent people in court.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Duba da yadda kafafen yaɗa labarai na zamani ke ƙoƙari wajen faɗakarwa da ilmantarwa, shugabannin addini, masu ruwa da tsaki da kuma ƙungiyoyin al'umma akwai buƙatar su haɗa kai wajen inganta amfani da kafafen sada zumunta cikin hikima da ɗa'a. Haka zai taimaka wajen kare tarbiyyar matasa, ƙarfafa zaman lafiya da kuma rage yaɗuwar labaran ƙarya da sauran abubuwan da ke haifar da rabuwar kai a tsakanin al'umma. Ahmad Muhammad ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ƙididdiga ta nuna cewa kusan kaso 20% na al'ummar Najeriya na amfani da kafafen sada zumunci ta yanar gizo, inda mafi yawan masu amfani da wannan kafafen sadarwa matasa ne. Duk da irin gudunmuwar da kafafen sada zumunci ke bayarwa wajen sadar da zumunci, musayar bayanai da bunƙasa ilimi, waɗansu kan yi amfani da wannan kafa wajen aika bayanai marasa amfani da ɓata tarbiyyar al'umma. Ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kyawa, Alhaji Adamu Aliyu Kyawa, ya bayyana cewa kafafen sada zumunci dandali ne na isar da sahihan bayanai, sadarwa, amma wasu na amfani da su wajen yada abubuwan da ke lalata tarbiyya, labaran kanzon kurege da kuma sakonnin da ke haddasa tsatsauran ra'ayi da tada hankali. Ya ce a ci gaban fasahar zamani bai kamata ya zama hujjar amfani da kafafen sada zumunci ba wajen yada batsa da saƙon da ba su dace ba da kuma saƙon da suke barazana ga tsaro da zaman lafiyar ƙasa.
To al'amari ne ya zo da duniya ta buɗe yadda kowa yake da damar faɗin abin da yake so ya ce, kuma a lokacin da yake so ya ce, kuma akan wanda yake so ya ce. Kuma wato tsari ne da ya fito wanda yana da wahala gwamnati ta ce ta dakatar, saboda duk gwamnatin ta ce za ta dakatar da irin wannan a ƙasar su, ba manyan ƙasashe da suke ji da kansu ba irin su China, sai su riga jin tsoron ƙasashen yamma ga misali, tunda su sun bari ana yi, suna magana ta faɗin albarkacin baki. To amma babban al'amari shine mafi yawan mutane suna da jahilci. Jahilcin da suke da shi shine sun fi jin daɗin abin da suke so su ji fiye da abin da yake gaskiya ne. Kuma saboda jahilci mutane ba sa iya tantance ma menene gaskiyar, menene ba gaskiyar ba. Da haka sai aikin jarida ko aikin yaɗa labarai ya zama na kowa da kowa, da wanda ya iya shi da wanda bai iya shi ba. Har ma ita social media din, wato kafafen waɗannan sada ko bata zumunta din, sai suka zama su aka fi gani, su aka fi sauraro, su aka fi ji da su fiye da Ainihin waɗanda.
A cewarsa, rashin kyakkyawan amfani da kafafen sada zumunci na haddasa rashin kishin ƙasa da kuma kaucewa koyarwar addinai baki ɗaya. Hakimin ya buƙaci hukumomi da abin ya shafa da su samar da ingantattun dokoki da tsare-tsaren wayar da kan jama'a akan amfani da kafafen sada zumunci cikin gaskiya da adalci.
Da haka wannan abu ne da yake na me za a ce, ba za a ce ci gaba ba, amma na zamani da ya zo da yake gaskiya wahalar canzawa. Kawai dai in har gwamnatoci suna so su canza, to dole fa su goge idonsu, su rintsa ido, su tabbatar sun yi abin da suke ganin ya dace. To kuma yawanci in ba taɓa shugabanni aka yi ba, dan abin da ya shafi al'umma ne ko mutane ɗaiɗaikunsu, gwamnatoci ba su cika damuwa ba. Amma ana cewa an zagi ko shugaban ƙasa ko matar shugaban ƙasa ko wani gwamna ko an soke su sukan da ba su ji daɗi ba, nan da zaka ga an ba an kamo mutum. To kuma idan da gwamnatocin za su riƙa yin wannan akan sauran al'umma, mutum in ya faɗi abin da ba daidai ba, musamman abubuwan da za su haddasa husuma, wanda za su kawo tarzoma, abubuwan da za su kawo rashin jituwa tsakanin al'umma, kamar irin wannan da 'yan ta'adda har suke fitowa suna yada ayyukansu, har mutane suna bibiyar su, har ma suke baiwa waɗanda suke bibiyar su kuɗi. Kaga irin wannan za a bi duk ta ƙarfin da za a bi a toshe wannan kafar.
Ya yi kira ga sahihan kafafen yada labarai da su yi amfani da damar da suke da su wajen wallafa shirye-shirye ta hanyar yanar gizo da za su kau da hankalin yin amfani da munanan ɗabi'u a kafafen sada zumunci. Ya ce hakan zai taimaka wajen ƙarfafa da jan hankalin matasa daga munanan tsare-tsaren kafafen sada zumunci zuwa aikata abubuwan da suka dace.
Farko dai tukuna, babbar matsalar mu ita ce irin wannan: kullum mutum ya tunani, shin abin da na buga ko abin da na rubuta ko abin da na faɗa akan wani ko akan al'umma, ni zan so a faɗe shi a kaina? Ni ina ga wannan ita ce kawai babbar hanyar da idan mutum yana da hankali, yana da tunani, ita ce babbar hanyar da za ta yi wa mutum wato tarnaki na yin irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba. Mutum ya tunanin, in akan kaina aka yi wannan abin, wannan abin zan so? Idan ba zan so ba, kan ne shi akan wani.
Ɗan masanin Dutse, Alhaji Adamu Aliyu, ya jaddada cewa gwamnati, iyaye, malamai, kafafen yada labarai da sauran masu ruwa da tsaki su haɗa kai wajen wayar da kan matasa don yin kyakkyawan amfani da kafafen sada zumunci ta hanya mai kyau wanda zai ilmantar da jama'a ya kuma inganta zaman lafiya da tsaro a faɗin ƙasar nan.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci rahotannin namu na shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako suka zo ƙarshe. Sai dai mu ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har kullum Ruƙayyatu ‘yar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.